Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa sashen Arewa Technology and Cryptocurrency. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A danna mana liking, domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kar ka sayi coin, ko in ce kar ka ma shiga harkan cryptocurrency gaba ɗaya ba tare da ka san waɗannan dokoki da tsare-tsare, wanda yana da kyau ya zamanto duk wani wanda yake so ya ci gaba da harkan cryptocurrency a cikin kwanciyar hankali ba tare da yana failing ba. Duk da kun san kasuwa, tunda kasuwanci ne, dole da akwai riba da akwai faɗuwa. Amma kowace kasuwa da akwai dokokin da in dai aka bi, in Allah yadda da alamar za a ci nasara. Duk da nasara Allah ne yake kawo ta, but da akwai kai ma skills da ya kamata kai na ɗan adam ka yi wajen ganin ka zamanto ka alkinta dukiyarka, ka tsiratar da ita daga faɗawa wani hannun daban. Saboda haka yana da kyau domin ku ji waɗannan dokoki, ku saurara sosai, ku zamanto ɗaya daga cikin wanda za ku rabauta a cikin harkar cryptocurrency. Da akwai har guda bakwai dokoki wanda ya kamata ya zamanto kai ɗan adam ka tsara wa kanka a matsayinka na wanda kake so ka samu arziki ta wannan harka. Saboda haka za mu fara irgo su one by one wajen ganin kun zamanto ɗaya daga cikin wanda ba su samu wannan matsala ba. Na farko, kar ka kasance ka sayi cryptocurrency, ko in ce coin, yayin da ya zamanto ya yi pumping a lokacin. Me ake nufi da kar ka saya yayin da ya pumping? Shine ka ji wani coin ya yi tsada, ko in ce kana ji wani coin yana tashi, haka kawai sai ka je ka saye shi saboda ka ji yana tashi. A'a, ka bari lokacin da ya zamanto coin ɗin yana ƙasa, mutane ma ba ma sa jin sa, to wannan shine daidai lokacin da ya kamata ka mallaka. Kaga kenan ina tashi kana ɗaya daga cikin wanda suke dariya. Da akwai lokacin da ya kasance an sayi wani coin kwanan nan wanda mutane pumping ɗin da ya sa suke yake yi coin ɗin shine dalilin da ya sa suka sayi coin ɗin. But yana faɗuwa, daga mai asarar 25,000 sai mai asarar 40,000. Kaga kenan a lokacin da ya zamanto coin ɗin ya tashi suka saye shi. Wanda kuma ya saye shi tun coin ɗin yana ɗan kuɗi kaɗan, wannan faɗuwar tasa ba za ta dame ba saboda already ya san zai yi making Allah yadda. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ce mu kar ku siyi coin yayin da ya pumping, ko mu ce ka yayin da ya tsada. Yana da kyau kuna duba coin na ƙasa ƙasa kuna siya, wanda shine in Allah yadda a daidai lokacin nan, tunda first year ne, in Allah yadda coin ɗin zai yi daraja sosai. Idan kuka duba za ku ga VMP kamar su a Bitcoin, in kuka duba da wanda ya siya wancan shekaran da wanda ya siya wannan shekaran, kuka duba riban da suka ci, da na san ana yawo da shi, za ku ga eh, an ci riba sosai. To shi wani wannan ma'anar ku siyi coin yayin da ba shi da kuɗi kaɗan, ku ba shi, ku zuba mai idanu, kuma kar a gaji da jiran lokacin da coin zai yi fire. Number two shine kar ka sai da coin ɗinka don ganin ya faɗi. Kamar ya kar ka gaggawa sai da coin ɗinka don ganin ya faɗi? A'a, zai kasance coin ka saye shi sai kuma kawai ka ga ya ɗan faɗi. Wannan faɗuwar kar ta sa ka saida, domin ba wai a kamar a haka zai tsaya ba. Da akwai lokacin dama da tunda kasuwa ce, da akwai lokacin da mutane da yawa suna ganin coin yayi ƙar sai su ce za su saida. To gaskiya hakan ba abu ne mai kyau ba. Gwara kana barin sa kana mancewa da shi, don mutane haƙurin nan ne ba sa iya yi. To yana da kyau don Allah kuna haƙuri a wajen ganin kun ci gajiyar wannan abu. Na huɗu shine kada ka nemi bashi, ko in ce ka ci bashi don ka sayi coin. Ka ji wani coin yana da araha kuma kana tunanin za ka samu arziki a kansa, ka gaggauta ka baka kuɗi ma ka nema ka ci bashi. Kaga kenan wannan yana daidai da cin gwari. Me ake nufi da cin gwari? Shine coin fa ba a shaidarsa. Ba wani coin da zaka zo ka shaide shi akan tabbas wannan coin ɗin tabbas kana da tabbacin sai ka samu alkhairi a kansa. A'a, kowane coin ana siyan sa ne kuma a saka mar idanu a ga abin da Allah zai yi. Shi yasa ake so ka siyi coin yana da kuɗi kaɗan, yadda duk inda ya motsa ka san za ka ɗan ci riba kaɗan. Shi ne wannan dalilin. Saboda kar a saka kuɗi a ci bashi. Dan da yawa na ji mutane suna cewa sun ci bashi sun siyi coin kaza, but kuma yanzu an zo ana neman kuɗin kuma ba yadda za su yi, dole sai sun siye shi a wannan time ɗin. Kaga kenan wannan sai ka ga mutum ya siyi na misali kuɗi kaɗan ma, ka ga mutum ya siyi na 50,000, lokaci ɗaya dare ɗaya ya faɗo 20,000. Kaga kenan wannan yana nuna maka kar ka yi gwarin nan ka siyi coin da kuɗin bashi. Shine kar ka saka kuɗinka da za ka nema ƙasa da wata 3 ka sayi coin. Na biyar kenan. Kar ka kasance ka nemi ka ci bashi, I mean ina nufin ka saka kuɗinka da za ka iya neman sa ƙasa da wata 3. Mutum yana da wani lissafi, shine da akwai kuɗi na a misali account ba zan yi amfani da shi ba, da akwai lokacin da nake hangowa zan yi amfani da shi. Sai gano wani lokaci ne wata 3, kar ka sayi coin da wannan kuɗin. Ka yi haƙuri.
Duk ko ma wani coin ne kawai ka bar shi, saboda za ta iya yiwuwa lokacin da kake neman kuɗin coin ɗin bai tashi ba ko coin ɗin yana ƙar. Kaga kenan ba za ka saida shi ba ka faɗi dan ganin ka biya wannan buƙatar taka. Kaga kenan za ka shiga wani hali daban wanda ba za a so ba. Shi na shida, kada ka bar wallet ɗinka baka da USDT ko kaɗan. Saboda shi USDT za a iya neman sa emergency. Za ka iya nema ka fitar ko ka shigar ko kuma ka sayi wani coin kuma baka da shi USDT. Shi kuma USDT ya zamanto a coin abu ne wanda za a iya neman sa ko da yaushe. Shine abin da nake so ku gane. Saboda kar ka zamanto ka bar wallet ɗinka ba USDT ko kaɗan ne. Yana da kyau ka bar wallet ɗinka ko da USDT kaɗan ne, saboda tsaro, za a iya neman sa emergency. Shine. Na bakwai shine kada ka taɓa tada hankalinka ganin wani ɗan uwanka ko wani na kusa da kai ya sayi coin, kai ma ka ce dole sai ka mallaki wannan coin. Hakan wannan a number 7 ɗin zai iya jawo maka ka samu matsalar number 1, number 2 zuwa number 3. Shine za ka iya cin bashi, za ka iya sai da coin ɗinka don ka siyi wannan. Kuma za ka iya misali cin bashin shi ma dai again dai ka ci bashin don ka siyi coin. Shine. Saboda haka yana da kyau ku zamanto in abokinka ya sayi coin ka bari kai ma da akwai lokacin Allah da zai yiwu. Shine number 1 ɗin ne ban faɗa ba, zai iya kasancewa ya zamanto lokacin da coin ɗin ya yi pumping kai ma ka ce sai ka mallake shi. Kamar mu ɗauka for example kamar free coin. Za ku ga free coin a yanzu ya ɗan yi pumping kaɗan, duk da ba wani coin ne mai daraja ba, za a iya baka guda miliyan 1 a 5,000, 7,000, 8,000 ma haka misali. Amma a lokacin da ake bada miliyan 1 sai ka ga da nan bai fi 1,000, 2,000 ba ake bada guda miliyan 1. But a yanzu free coin ya kai wajen 7,000, 8,000 guda miliyan 1. Kaga kenan wani ganin abokinsa yana da wannan coin ɗin zai ce, "Kai, ni ma sai na mallake shi." To kaga kenan hakan zai iya saka ka ka samu wannan matsalar da na faɗa ta number 1, number 2, number 3. Za ka iya siyan sa yayin da ya pumping, za ka iya siyan sa ka ci bashi, za ka iya sai da wani coin ɗin ka siye shi. Kaga kenan wannan matsala ce ba ƙarama ba. Saboda haka waɗannan shine shawarwari daga mu a Arewa Technology and Cryptocurrency TV. Saboda haka duk wanda ya zamanto ya ji wannan shawara, da Allah ya yi ƙoƙari ya tura wani abokinsa ko 'yan uwansa don su amfana. Shine mu ma ƙanana ne a harkar cryptocurrency, da akwai malamanmu da akwai manyanmu, inda gyara don Allah a gyara mana. Mun gode. Kar a manta da danna mana subscribing, sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yauwa, inda mai buƙatan kuma a free a sorry Classic Coin, inda akwai mai buƙatan sa, da akwai number agent da za mu ajiye a description da comment na farko wajen ganin an mallaki wannan coin, domin coin ne mai kyau, mai future, wanda in Allah da ana sa ran za a samu arziki da shi ainihin Classic Coin, wanda an ce za a shiga ICO a second sorry June 2021. An ce za a shiga a ICO, ana shiga ICO kuma zai iya kaiwa naira 35, 37 a kuɗin Najeriya, kuma dala zai iya kaiwa a $0.075. Kaga kenan ya kamata a zamanto an mallake shi tun yana kan naira biyar biyar. Shine, mun gode, mun gode.